Shin ko ka san me Stone.fi? Stone.fi wata manhaja ce wacce ake yin hada-hada ta DEX a kan Ton blockchain. Sannan za ta baka dama ka yi swapping token wanda yake akan Ton, sama da tokens guda 28,000 suna kan wannan manhaja ko kuma wannan swap, wannan guri. Sannan bayan haka, kana da damar da za ka iya staking ɗin tokens da yawa a kan Ton blockchain, sannan su ringa baka reward. Baya ga haka, suna da feature na gaba, shine nan wanda za ka ringa providing liquidity domin a ringa yin transaction da kuɗinka, kai kuma ana baka return as a percentage na wannan transaction fee ɗin. Baya ga haka, Stone.fi tana ba da dama ga marubuta ko kuma masharhanta su ringa yin rubutu a kansu, su kuma suna biyan su duk bayan wata, wanda ake kira da tsarin Stone Ambassadors. Me ya bambanta ita Stone.fi da sauran blockchains ko kuma da sauran DEX aggregators? Stone.fi tana da wani abu da ake kira da shi Omnistone a cikinta. Omnistone yana ba da dama wajen duk wani transaction da za a yi, a yi shi cikin gaggawa, ya faru ba tare da wani kutse ba. Sannan baya ga haka, a cikin Stone.fi akwai wani tsari da suka shigo da shi wanda idan ka yi transaction, gaskiya is very hard yayi failing. Sannan ana yin gasless transaction ba tare da ka biya gas fee ko waye da waye ba. Suna da sauƙin gas fee, gaskiya shine babban magana. Bugu da ƙari, ita dai wannan Stone.fi ɗin ta sha banban da sauran exchange, ko in ce DEX exchange, saboda ita gaskiya an yi mata wani tsari na gangariyan tsari wanda sai ka yi amfani da ita za ka gani. Abin da nake so da ku, ku bibiye ni, za ku ga yadda ake swapping akan Stone.fi, za ku ga yadda ake staking akan Stone.fi. Sannan in sha Allahu zan yi bidiyo akan yadda za ka ringa rubutu ana biyan ka in sha Allah. Abin da nake so shine ku yi following ɗina, sannan ku yi subscribing domin ku jira, domin ku ga sauran saƙonnin da zan saka a cikin wannan playlist na Stone.fi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.